ورسوله علامة لقيام الساعة، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. عباد الله، حديثنا اليوم في ساعة ولحظة حاسمة لا تتكرر، سيمر بها كل منا شاء أم أبى، إنها ساعة الموت والانتقال، والموت نهاية كل مخلوق، كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على عالة هضباء محمول. وساعة الموت ساعة لا يستطيع أحد كائنا من كان أن يعكرها عن نفسه أو غيره ولو لساعة، حتى يتدارك ما فاته ويصحح من أوضاعه. قال الله تعالى: فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. فهي تأخذهم بغتة وهم في جدالهم وخصامهم، وهم في جدالهم وخصامهم في معترك الحياة، لا يتوقعونها ولا يحسبون لها حسابا، فإذا هم منتهون. ومن الموت دواعي الموت رؤية الملك، أول دخول الإنسان القبر، حياة البرزخية، سؤال القبر. وأسأل الله لي ولكم أن يغفر من ذنوب الخطايا ونتوب إليه، وأستغفر الله. Ubangijin talikai ɗaya-ɗaya wanda yake babu wani bayan shi a mulkinsa, wanda yake bantu da izza, wanda yake bantu da falala tashi wadda ta wadata al'umma gaba ɗaya, wanda ya aiko manzon tsira ya zamto alama ta tashin alkiyama wannan aikowar tasa. Bayan Allah, huɗubar mu a yau shine wani lokaci wanda guda ɗaya yake zuwa a rayuwar ɗan adam, ita ce mutuwa, wadda ba ta zuwa face tana zuwa baktatan. Lokaci ne wanda za ka bar gidan duniya ka tafi zuwa rayuwa ta barzahu. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wani daga cikin mawaƙan larabci yake cewa kullu ibn untha, dukkan wani ɗan mace, wa in ɗala salamatuhu, ko da rayuwarsa ta yi tsayi, yawman ala alatin hadba mahmudu, wata rana za a ɗauke shi akan abin da ake ɗaukar mutane makara a kai shi zuwa makwancinsa. Lokacin mutuwa lokaci ne wanda ba wani bai isa ya kusanto da shi ba ko kuma ya jinkirta shi ko ga waninsa ko a karan kansa, har ya yi tunanin bai gama kaza ba zai je ya gyara kaza a jira shi, babu wannan. Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin littafinsa maɗaukaki, la yastati'una tawsiyatan, babu maganar a jira ka a ce akwai wasiyar da baka yi ba za ka yi, babu wannan lokacin da ta zo. La ta'tikum illa bakta, ba za ta zo muku lokacin da kuka shirya sai lokacin da ba ku san da ita ba. Yan uwa, akwai kissar Annabi Dawud, ya tara mutane za a fita yaƙi, dawakai da mutane ana waje ana jiransa. Ya shiga gida ya fito, yana zuwa kamun ya fito matarsa ta fito cikin filin tsakar gida, sai ta ga wani mutum yana zaune. Take tambayarsa, kai ko bawan Allah, me ya shigo da kai wannan waje? Sai yake cewa ni ne wanda masu gadi ba su hana ni shigowa, wato mala'ikan mutuwa. Sai ta koma gida a guje. Shigowar Annabi Dawud bai riga ya kai wajen iyalinsa ba, gashi ya riga kuma ya baro waɗanda suke jiransa, sojojin da za a fita yaƙi. A nan ya tambaye shi cewar lokaci ya yi, dukkan wani annabi kamar yadda annabi ya faɗa ba a ɗaukar ransa sai an tambaye shi, shin yanzu ko kuma ba yanzu ba? Ya ce al'ana. Lokaci ya zauna, ya ce cire ransa. Ga sojoji na waje na jiransa ya fito, ga iyalai suna jiran shi ya musallama. Aka ji shiru, aka ji shiru, ana zuwa aka leƙo ga rai yayi halinsa, Allah ya anshi ran bawansa. Haka kisar Annabi Sulaiman, lokacin da Bayi da aljanu ana ta aiki, shi kuma Annabi Suleiman ya dafa sandarsa ya gida. Ashe Allah ya zara ransa tsawon shekara guda, sai da sandar ta wannan ya cinye sandar, sannan ya faɗi, sannan aka gane ya mutu. Ɗaya daga cikin 'yan fadar Annabi Suleiman wata rana yana zaune, sai ya ga wani ya zo bako wajen Annabi Suleiman, suke tattaunawa da shi, yana ta kallon wannan ɗan fadar Annabi Suleiman ɗin. Bayan ya tafi sai yake tambayar Annabi Suleiman, wannan wane ne ba wannan wane bako ne naka na ga yana ta kallo na? Annabi Suleiman yake ce masa, ai mala'ikan mutuwa ne. Wannan mutumin ya tsorata, ya ce sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can gabashin duniya, saboda ni na tsorata bana ya na ga yana ta kallo na kan mu haɗu da shi. Annabi Suleiman ya sa iska ta ɗauke shi ta kai shi wannan waje, sai ga wannan mala'ikan mutuwan ya zo, sai ke cewa yanzu kaji kaji abin da ya faru. Ya ce ni kuma zuwa ne in faɗa maka cewar wani abu ne ya bani mamaki, gashi wannan bawan Allah ne, Allah ya ce ga inda zan ɗauransa, kuma sai na ga a matsayinsa na ɗan adam ta ina zai yi wannan tafiyar ya je wannan wajen a wannan ɗan takin lokacin, sai gashi da kansa ya kira kansa zuwa inda mutuwa take. Akwai abin da ake kira dawahid maut, farkon ganinka da mala'ika ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba ganin mala'ikan mutuwa. Ta yaya za ka gansa, a yaya zai zo maka ba ka sani ba. Tun daga fitar rai za ka gane cewar ka dace ko baka dace ba. Shine Allah yake cewa a wannan shiqati nashqa, waɗanda suke muminai kenan, waɗanda kuma ba muminai ba ba za a cire musu cikin nishadi ba. Daga nan sai shigar ka kabari. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya daga cikin sahabbansa lokacin da ya mutu ya shahada, ya ce mu gaggauta zuwa kabarin wannan bawan Allah, kada mala'iku rahama su riga mu zuwa. Yana zuwa an sa shi a kabari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga yana zubar da hawaye, yake cewa da akwai wanda zai kuɓuta daga matsewar kabari da wannan bawan ya kuɓuta. Babu wanda da za a sa shi a kabari face sai wannan kabarin ya matse shi, duka ƙasusuwan jikinsa sun gurguje don ya gane inda ya zo. Daga nan kuma sai kuma tambayar kabari. Lokacin da masu binne mutum suka juya suka tafi, sannan sai mala'iku kuma guda biyu su sauka cikin kabarinsa, su fara tambayarsa man rabbuka. Ko da kai ne shugaban malamai a duniya, in baka ba Allah ba za ka iya amsa wannan tambayar ba. Wanda ya ba Allah ya yi masa biyayya, sai Allah ya datar da shi amsa wannan tambayar. Akwai hadisai da ake kawowa na da'ifan hadisai wanda ake cewa wanda ya mutu ranar Juma'a ba za a masa tambayar kabari ba. Wannan hadisi bai inganta ba. Tabbas mutuwa ranar Juma'a mutuwa ce wadda ake kawo ta daga cikin husnul khatima, amma tambayar kabari babu wanda ya zai tsallake wannan tambayar kabari. Ita dai mutuwa ko da yaushe, yan uwa, mutum yana tare da ita. Har wani mawaƙi yake cewa tunda dai muka san akwai ta dai da faɗin halinta, yan uwa mu yi tattalinta tun rai bai kai ga fawafa ba. Tattalinta kiyaye haddi, zuciya ta yi ijtihadi, kai a ɓoye a bar fasadi, har a kai ga biyan muradi ba sai an san ta lafiya ba. Tare dai kuke ko ina ne, ko ana tafa ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da lamarin bai mace ba. Dubi dai Fir'auna wai shi ya ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Lokacin da ɗan adam ya je gaban Ubangiji yawmul mahshar, fa idahum bisahira, mutane za su tsinci kansu a wani da ake kira sahira. Tsayuwa ce za a yi ta dogon lokaci. Wannan rana da take a sama tazarar tafiyoyin kilomitas da yawa, haka za ta tsallako ta yi ƙasa, tsakaninta da ƙwaƙwalwar mutum bai fi zira'i ɗaya ba, a wata ruwa ya shibir haka wannan tazaras. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka za ka ji kwakwalwar mutum tana tafarfasa a wannan lokaci, ba su da ta cewa a wannan lokaci. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi Allah ya bashi addu'ar da zai a amsa masa, ni sai na aje na wani tanada su ranar alkiyama. Shine ranar da zai je tashi ya faɗi gaban Allah subhanahu wata'ala, ya yi sujjada, Allah ya ce masa ya ɗago ya tambayi abin da yake so, an amsa masa. Shi ne wanda zai nemi ceto ranar gobe alƙiyama. Babu wani wanda zai cece ka ranar gobe alƙiyama in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Hadisi ya tabbata cikin Muwaɗɗar Imam Malik na Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka ware mutane mun taho za mu tafi zuwa kai tafkin Alkausara, sai a dinga korar al'ummata kamar yadda ake korar raƙuma. Sai in dinga cewa innahum ummati, innahum ummati, innahum ummati. Sai wannan mala'ikun su ce innahum baddalu ba'dak, ai sun canza a bayanka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Annabi da kansa zai dinga cewa fasuhukan, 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 a kore su, a kore su, ba sa cikin al'ummata. Na Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga cikin makabarta yake cewa na so na haɗu da 'yan uwana. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik, mu ba 'yan uwanka ba ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. 'Yan uwana su ne wanda za su zo nan gaba, ban gan su ba, amma suna nuna mun soyayya, suna nuna mun ƙauna, suna kuma bina. Wa'annan al'ummar tasa zai gane su ranar gobe kiyama da gurran muhajjalina min athar wudu'i, suna masu kallon guraben alwala. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, cikin dubban mutane ta yaya zaka gane al'ummarka? Ya ce kai ma in tambaye ka, shin dokin da ya to cikin dawakai wanda yake dawakan gaba ɗayansu duhun buhumin, cikin duhu kuma baƙaƙen dawakai, shi kuma wannan dokin yana da ƙyallin guraben ƙaurinsa da goshinsa yana da haske, shin za ka gane dokinka? Ya ce ya Rasulallah, ƙwarai da gaske zan gane wannan dokin nawa. Ya ce to haka zan dinga gane al'ummata da wannan hasken guraben alwala. Yayan uwa, mutuwa lokaci ne wanda zai zo wanda kowa sai ya riske shi. Mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ishe mu misali. Ummuna Aisha take faɗa cikin Sahih Bukhari, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kwanta cutar rashin lafiya, ku duba jarumta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yafe masa duka kurakuransa wanda ya gabata da wanda zai zo, wanda Ibn Kathir yake cewa wannan mu'jiza ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka baya iya fita sai ya dafa mutum biyu sannan zai fito. Har ta kai ta kawo wata rana, ranar Alhamis, ya fito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya tashi ba, yana jan kafafu. Sayyidina Abubakar a wannan lokacin yana jan sallah, yayo baya baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai ishara da su ci gaba da sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance gumin idan wannan goshinsa yana zubar da gumi. Na Aisha take cewa yana tsakanin cinyata da kirjina, sai ga Abdurrahman ya zo, Abdurrahman bin Abi Bakar. Wa ma Abdurrahman bin Abi Bakar suwaqun rabbun yastannu bihi. A tare da Abdurrahman dan Abubakar akwai aswaki, yana aswaki da shi. Ta ce sai na ga annabi yana kallon wannan aswakin, fa aratu annahu yuhibbu suwaka, sai na san annabi yana son wannan aswakin. Sai na ce a khudhu laka, in an so maka. Fa ashara bi ra'sihi annam, sai ishara da kansa yi, saboda ba zai iya magana ba a halin mutuwa. Tace na anshi wannan aswakin, faqaddamtuhu wa qayyartuhu, na tattauna shi, ya laushi, na tsarkake shi, na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna istinanan ahsana min, ban taba ganin annabi ya aswaki ba mafi kyawun wannan aswakin. Sannan yake cewa Allahumma fi rafiqil a'la, Allahumma fi rafiqil a'la, su uku. Kamin ya faɗa yana cewa kuma inna lil mauti la sakra, hakika mutuwa tana da maye. Wanda annabin wannan al'umma wanda ya fi kowa a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala idan ya faɗa ka ina ga mu. Sannan ta ce sun maƙaza, sannan ya cika mata bai na haƙinati wa zaƙinati, ya mutu tsakanin cinyata da ƙirjina. Yan uwa, ku yi tanadi, mu yi tanadi wa mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa na Muslim yake faɗa, yake cewa wanda ya fi kowa hankali a cikin mutane aktharuhum lil maut dhikran, wanda ya fi kowa tuna mutuwa, sannan wanda ya fi kowa in ya tuna ta kuma ya mata tanadi. Wannan shine lokacin da zai zo ba sai ka shirya masa ba. Fatazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Ku yi tanadi, mafi girman tanadi, mafi alkhairin tanadi shine tsoron Allah.
Horona ya kuma abota hankali. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewar duk waɗanda suke tanadi shine tanadin mutuwarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, babu wanda zai dawwama a duniya. Inda a ce akwai wanda zai dawwama, da annabawa ba su mutu ba. Wani daga cikin mawaka yake faɗa, yake cewa inna lillahi ibadun futana, hakika bayan Allah, hakika Allah yana da wasu bayi futana masu kaifin hankali. Talliqud duniya wa kaful fitana, sun saki duniya dan tsoron tun fitintunin cikinta. Nazaru fiha, sun yi duba, sun yi bincike a cikin wannan duniyar. Falamma alimu, lokacin da suka san ita wannan duniya, annaha laysat bi hayyin watana, ba waje ne na dawwama ba, ja'aluha lujjatan, sai suka maida wannan duniyar ta zamto teku. Wa takaru salihal a'mal, suka yi kyawawan ayyukan su, fiha sufana, su zame musu shine jirgin wanda za su haye wannan duniya. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum.